Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan azurfa, azurfa ce ga nan guda biyu, ga nan suna da hatimi guda, wannan ma hatimi ne, wannan ma hatimi ne, wannan ma hatimi ne. Wannan kuma mai ɗan dutsen akwai hatimin amma ta ciki ne ƙwarai kuwa. Abin da ake nufi da wannan zobe na azurfa a mutanen misali al'umma annabi haka dai mutum personal, kowa a taurarin shi in aka yi mai bincike a burjin shi, akwai wanda burjin shi akwai hatimi, kuma hatimin nan ba aiki da shi a komai sai a cikin azurfa. Azurfan kuma wanda ba ta da mis, azurfa mai kyau. To mafi ala za ku dinga gani a hannun 'yan kasuwa, hannun masu neman muƙami misalin siyasa, hannun malamai masu yin addu'o'i. To wannan abu ana tasrifi da shi ne kaloli da yawa. Akwai wanda yana tasrifi da shi ne don mallakan wani arwahu, an gane. Akwai wanda in aka fitar mai yana tasrifi da shi ne don haɓakan kasuwansa. Akwai wanda aka fitar mai da shi, aka tura mai azurfa, aka sa mai akan azurfa, afuwan, aka sa mai akan azurfa, yana amfani da shi ne don tashin addu'a. Daga yayi addu'a zai kasance a gurin hakaza. Akwai wanda yakan tasrifi da shi ne wajen neman farin jini da jama'a. Akwai wanda yake amfani da shi ne tasrifi da shi akan dafa'i, duk inda dafa'i ke akwai shi a jikin wannan. Akwai wanda yake amfani da shi ne wurin wankin ido, in dai za a cuce shi zai gani alaman azurfan za ta nuna mai. Akwai wanda saboda damfara, yan damfara, in dai azurfar tana hannunka, in dai za ku gaisa da mutum ko kuma zai damfare ka, to ba zai iya ba. To ya danganta da yadda za a yi tasrifi da shi, za ka yi tasrifi da shi kai, walau mace ne walau namiji, duk ana yin musu wannan azurfa. To Allah mu sha ɗin zance dai, ba kowa ba ne gaskiya tauraron shi ke da wannan hatimi. Amma idan tauraron ka ma ya kasance babu hatimi, akwai hatimin da ya daidai da tauraron ka ana sawa a fitar ma mutum da shi. Amma in tauraron ka yana da hatimi, to da hatimin tauraron ka na ɗabi'ar rayuwanka za a fitar maka. A duk inda kake a faɗin Najeriya nan za a iya maka a tura ma da shi. Kai ba ma Najeriya ba, hatta irin ƙasashen nan na kusa da mu, Nijar, Ghana, Sudan, ga dai na Libya da dai sauransu nan ƙetare da wannan ke kusa da mu. Lallai in kai mai hali ne ma, ko a Saudiya kake za a yi ma transfer ya je maka a duk inda kake a faɗin duniya, matuƙar ka da za da shi ɗin haka. Tom, wannan wani zai ce yaya za a yi a fitar mashi, yaya za ana amfani da suna mahaifiya da sunanka za a gane. Aiki ne mai zaman kanshi, bincike ne mai na tsanaki. Hatta irin kalar kayan da zaka dinga sawa ma zai fitar ma, da ranar da zaka dinga jan adadin da yake jikin azurfarka. To wannan azurfa dai idan mutum yana da azurfar tasa, yana iya aiko mana da ita ya ce ga azurfarsa irin dan ƙarerriyar nan, irin wanda ake ɗora ma yara, sai a narka da sai a fitar da wannan hatimi. In baka da ita, a nan akwai mai kyau wanda mun san babu mis, za a siya sai a narka a fitar a duk inda kake a kawo maka. Ko ka zo ka karɓa duk yayi. In kusa kake da mu sai ka zo karɓa ya mafi. Idan kuma kana nesa ne, to shi ma za a aika maka da shi. Yanzu ba abin da saƙo bai zuwa insha Allahu. To wannan dai ayyukan da suke yi gaskiya suna da yawa, za su zo daidai da ra'ayin mutane da yawa, amma babu lokacin da za mu tsaya ta bayani akan wannan azurfofi da kuka na turo. Amma dai duk mai buƙata ya iya mana magana a yi mashi hakan. Duk mai buƙatan kuma ya ji fa'idar ta sosai da sosai da kuma abin da yake kasancewa da ita in tana tattare da kai, akan wani lamari kake so ka dinga tasrifi da ita a rayuwa, akan wani kasuwa ne, akan wani neman matsayi ne, akan wani kwarjini ne, dafa'i ne, ƙabul da dai nan da yawa. Wallahi in dai ka siffanta kana yi, sannan dai an fitar ma akwai wani isimi da ya daidai da tauraron ka za a gaya ma ka dinga ja. Ba wai in aka ba kawai ka dinga sawa kana tafiya da shi ba ne, a'a. Ai akwai lazimin da za a ba ka dinga ja, akwai lokutan da za ka ja, akwai ranar da za ka ja, akwai kalan kayan da za ka saka in za ka ja ɗin ma. Akwai kuma wanda normally kowane kaya ne a jikinka za ka iya ja. Akwai rana, akwai lokaci, ma'ana lokacin sa'a ka da sauransu, duk akwai irin wannan. Ƙwarai kuwa wannan azurfa ana yin su ga nan da yawa. Idan kuma Kana da azurfan ka iya turo da ita a haɗa ma a kai maka. Amma abu ne mai yiwuwa kuma sannan yana da ɗan nauyi wajen yi ɗin, ainifin wajen yi ma mutum, an gane? Mai bincike ne mai zurfi wanda za a yi a gano ma wannan insha Allahu. To shine wannan ma'anar wannan zobuka da kuka mun turo na azurfa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.